Ah, c'est bon. C'est bon.
Mamudu, iri go i diyaŋ ga, iri go i diyaŋ ga.
Waɗanga shaggu na mana, duk dubaru na a gare su.
Ka san cikin an ka ce vis ciki.
Wallahi. Allah, ku ba mu shi. Ku ba mu shi, ku ba mu shi. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Wallahi. Ku ba mu shi. Ɗan ƙaton uwa.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, shi mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma da 'yan côté shi mu ce alhamdulillah. Wato an samu wani attaque a sassahen nan a babban birnin Niamey, inda ya zamanto abin ya faru ne, ya zamanto wajen an ka ce jiba-jibai na safiya. To shi mu ce alhamdulillah, kuma inda mun ka samu iko mu masu albarka sun yi nasara, ya zamanto kewaye wa'annan 'yan ta'adda, kuma an ce suna nan suna kama su da ɗai-ɗai. To shi mu ce alhamdulillah. Kuma 'yan uwa, ku guji yaɗa ya zamanto image wanda zamanto waɗanda ya zamanto na ƙarya da ya zamanto ke tada hankalin al'umma. Kullum wanda autorité ba su wani communication ya zamanto yadda abin ya kaya ba. Kuma abin da ya zamanto muke son mu shi kuma mun shi shi inda ya zamanto aka ce ana nan ana nan kama su. Allah ya ba su nasara. Alhamdulillah, Allah ya kare Niger da 'yan Niger baki ɗaya.
A hilin jirgin Niamey ko kuma hari a kusan hilin jirgin Niamey. Menene ya faru a Niamey yau ranar 18 ga wannan wata na Juin 2026? Da farko dai, 'yan uwa, ku kwantar da hankalinku, sojawa alhamdulillah, ko ma menene ya faru a wajejen aéroport kin Niamey, yanzu dai kam situation sous contrôle, sojawanmu sun kwantar da hankalin abubuwan da ya faru kuma sun ci gaba ma suna bibiya. To menene ya faru? Har yanzu babu wai daga ko hukuma ko kuma wasu labaru tabbatattu na cewa exactement, exactement su wane ne suka kawo hari. Dan hari aka ce an kai hari a wajejen Niamey. Harin nan ya kai aéroport ko kuma a kusan dai aéroport kin abun nan ya faru, har yanzu babu tabbacin abun. Mutum nawa aka kashe, an samu asara a wajejenmu ko daga sojawanmu? A ci dai labaru da ya hito, babu wani asara a yanzu dai kam daga sojawanmu, amma kuma zai ya kamata mu jira labari na gaske tabbatattu officiel. Kan mu tashi cikin gaugawa yanzu mu rika yaɗa labari, ko mun ga bidiyo a nan, ko kuma wani ya aiko mana audio ko kuma wani abu, mu yi ta yaɗawa mu ce ga 'yan ta'adda nan sun kai hari a Niamey, sun kashe sojawa kaza, ko sojawa sun kashe 'yan ta'adda kaza, ko kuma a hiddo mana wani tsahin bidiyo na wasu attack da ake, aka ce muku ga 'yan ta'adda sun shiga aéroport. Duka wani abun mu kiyaye. Kan mu yaɗa wasu bidiyo, kan mu yaɗa wasu audio idan ban mu da tabbaci 100% a kansu. Kuma 'yan uwa, mu zamanto responsable. Yau yaƙi ne ake na ba da labari, musamman ma bisa réseaux sociaux, wanda kullum gidajen tashoshi za ku gani za su kawo mana labari wanda zai tada tarzoma don a tada hankalin 'yan ƙasa, a nemi a tada hankalin har su kansu sojawan ko kuma wasu 'yan uwansu wanda sun san suna da sojawa ko ma'aikata wanda suke a kusan aéroport kin. Situation sous contrôle shine abun da muka sani. Idan ƙarin bayani ya hito, za mu hito mu yi muku dalla-dalla na menene ya faru exactement a aéroport a Niamey yau ranar 18 ga wannan wata na Juin. Abin da ya kamata mu yi, mu ci gaba da addu'a, kuma mu daina rufa ma 'yan ta'adda asiri ko kare 'yan ta'adda, mu tashi mu farka. Kullum sojawanmu suke kira suna cewa in mun gani ko mun ji wani abu, mu je da gudu mu gaya musu. Yanzu ta ya ne a ce bayan harin da ya faru a wajejen ƙarshen janvier, kuma yanzu wai mu gani 'yan ta'adda sun yi mazakuntan kawo hari a kusan aéroport ko kuma ga aéroport? Ta ya ne abun nan zai faru Idan ba da akwai wasu haɗin kai ga wasu lalatattun 'yan ƙasa. Mu zama idanun sojawa, mu zama kunnuwan sojawa, mu tashi mu kare ƙasanmu. Idan wani abu ya ɓata ƙasanmu, ƙasanmu mu duka ne ta ɓace ma, na cikin gidan da na waje. Idan muka tashi muka kama, muka sa hannunmu cikin hannunmu, muka kare ƙasanmu, ƙasan mu duka ne ta gyaru ma. Ina ƙara maimaitawa, mu kiyaye abun da muke yaɗawa, kan mu riƙa yaɗa labaru. Ko wani ma labarun jin daɗi ne, a ce maka sojawa sun kashe ɗan ta'adda 500 a aéroport, kar ka yaɗa. Ko mai daɗi ko mara daɗi, kar ka yaɗa labari idan baka da tabbacin shi 100 bisa 100. Idan kuna so kuma ku ƙara tabbatar da labari, yana da kyau sai ku riƙa ruga da gudu ku gani a cikin page officielle. Kuma muke kiran hukumarmu da wuraren yaɗa labari namu na ƙasarmu Niger, ya zamanto cewa ana mai da labari nan da nan cikin gaugawa, don ya zamanto 'yan ƙasa suna da wuri wanda daga wani abu ya taso sun je ne sun ɗauki labari daga source officielle na hukuma. Ya hi kwanciyar hankali da mu je muna ɗaukan labaru daga wasu source, wasu gidajen labari ko kuma wasu mutane wanda su daman faɗan suke ƙasarmu ta faɗi. Allah ya ƙara kawo mana tsaro a ƙasarmu Niger, insha Allah. Allah ya ba sojawanmu kullum nasara a cikin duka hilin daga, duka maƙiyan ƙasarmu ko cikin gida ko waje. Allah ya tona asirinsu, Allah ya tozarta su, Allah ya mana maganinsu, Allah ya kama mana, insha Allah. Sai mu haɗu da ku da ƙarin dalla-dallan bayani.
Assalamu alaikum. Combat du Peuple borey, iri ga araŋ kay baani. Aéroport day ne, alhamdulillah, attaque kaŋ i te i mana zaama. Kwaara borey fatta cimi-cimi. Kwaara borey fatta cimi-cimi go ga borey ga. Sohõ day araŋ di hansi toosi fo neeya. Hansi toosi fo neeya, zankey i banda ngey hari. A go ga di goobu. Goobu day ga ti haŋ kaŋ a ga di. Taba kwaara borey, Irkoy ma albarka daŋ araŋ ga nda soojey. Irkoy day ma iri soojey no saaye. Irkoy ma iri soojey no saaye. Kwaara borey ne aéroport borey go ga soojey ga. Borey go ga soojey ga nangu kulu kaŋ bandi gana. Irkoy ma ka taray, Irkoy ma Nizer soojey no saaye. Ibarey wo kaŋ go ba ngey ma di iri banda, Irkoy ma iri cabe i banda. Boro ya mate kaŋ day i ga hayo kara. A di karayaŋ. Irkoy ga. A si guna. Irkoy ga ize futu wane. A di bon bon diya. Irkoy ma iri no baani. Nizer, Nizer, insha Allah, a ga te day no. Zama borey go care banda, borey ga ba care. Ni ya day kwaara sanda day meeting no fa. Da araŋ guna meeting day no borey. Wallahi. Kulu kaŋ hanni gar borey no i go soojey ga. Wallahi, Irkoy day ma albarka daŋ alsilaama ga. Irkoy day ma alsilaamey no saaye. Irkoy day ma iri no saaye zinayzey wo boŋ. Wallahi. Amma vraiment ay mana bay haŋ kaŋ i go ga te ne bumbo no.